KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. ثم آتينا موسى الكتاب، sannan muka ba wa Annabi Musa alaihi salam alkitaba, littafi, shi ne littafin Attaura, tamaman alladhi ahsana, wanda yake tamaman cikar ni'ima, alladhi ahsana, ga dukkan wanda ya kyautata riko da littafi, wa tafsilan li kulli shay, littafin ya zama mai bayani filla filla akan komai, wa huda, kuma akwai shiriya a ciki, wa rahmatan, da rahama, da qaumin yu'minun, ga wanda suka yi imani, wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Akwai shiriya, akwai rahama a ciki, ko sun zama su yi imani da haɗuwa da za su da Allah Ubangijinsu. Nan bayan gama waɗannan wasiyoyi guda 10 da muka ji a jiya, alwasaya ashar, sai Allah ya ce thumma atayna Musa kitaba, sannan muka ba Annabi Musa littafi. Shi kam sai da Alƙur'ani ya sauka har aka kawo waɗannan wasiyoyi wanda yake wannan sura ta a cikin wannan sura ta Suratul An'am, sannan aka ba Annabi Musa Attaura. Haka ne? Wato sun ma'ana ta zo ne a kan jeran ta bayan waccan maganar an gama. To ga wata kuma sun ma'ata na Musa kitaba. Ba yana nufin sai da aka yi wa'yancan wasiyoyi ba sannan aka ba ma Annabi Musa Attaura ba. Tare da cewa ita shi a harshen Larabci akwai haruffan da ake aka zance da su. Daga ciki akwai waw, akwai au, akwai thumma da sauransu. Wato ita summa, akwai fa, akwai summa. Ita summa tana ba da ma'anar at-tartibu ma'a tarahi. Sai da aka yi wannan da aka fara faɗa aka gama, sannan aka yi wannan abin da aka samu summa. Ina so ku fahimci wayannan harufan yadda suke. Yanzu misali, shi waw bi mutlaqil arab, duk abin da zaka kawo na tafi kana iya kawo wannan. Wannan ya yi wa kuma iya kawo misali. Kana iya cewa tawallal khilaf.
Bakr thumma Ali thumma Umar. Kana cewa tawalla khilafata ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr wa Ali wa Umar wa Uthman. Magana ka ta yi daidai. Ba kana nufin sun taho ne a jere ba, a'a, kowannen su ne ya yi halifanci. An fahimta? Idan kuma kana nufin daga kaza sannan aka yi kaza, ana gama kaza sai kaza, sai ka samu fa. Misali, baka da dama ka ce tawallal khilafata ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar fa Ali fa Uthman, baka da dama ka ce haka. Amma wancan tun da yake wa ne, kana da dama ka ce haka. Dan wannan wawun zai ba da ma'anar a'a, daga wannan sai wannan, amma ita fa litartibi wa tartib, daga gama wannan sannan wannan. Ita ko thumma, bayan an gama wannan sarai sannan aka zo da wannan. Akwai wasu ayoyi cikin Alƙur'ani suna ito mana haka. Allah yake cewa qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu fa qaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara. Idan muka duba, Allah yana ce qutila al-insanu, Allah wadaran dan adam, ma akfara, wato kafiri kenan, mamakin kafircinsa, min ayi shay'in khalaqa, shin kan da menene Allah ya halicce shi? Allah ce min nutfatin khalaqahu, daga ruwan maniyyi ne Allah ya halicce shi, fa kaddara, sai ya kaddara shi. Kaga daga halittarsa da kaddara shi akwai wani tazara tsakani? Babu. Ana halittarsa sai aka kaddara shi. Khalaqahu fa qaddara. Daga lokacin da aka kaddara shi cikin cikin mahaifiyarsa zuwa hitowar shi akwai tazara ko babu tazara? Akwai aƙalla wata 9, wata 6 zuwa wata 9. To nan sai Allah ya amfani da summa, summa sabila yassara. Daga ranar da aka haife shi zuwa ranar mutuwarsa, wani kila akwai shekara 50, 60, 70 da zuwa abin da Allah ya nufa masa. To kaga akwai tazara. Sai Allah ya ce thumma amatahu, sannan Allah ya kashe shi. To amma daga mutuwarsa zuwa a yi masa ina a rufe akwai tazara mai nisa? Babu. Sai Allah ya ce summa aqbara ba, sai ce fa aqbara, sai aka yi masa kabari. To daga lokacin da aka yi masa kabari zuwa lokacin da za a tashe shi akwai tazara ko babu tazara? Akwai tazara, da wani ya shekara 2 a cikin kabari baya yi. To sai Allah ya ce thumma idza sha'a anshara. To a nan thumma atayna Musa kitaba, sannan muka ba ma Annabi Musa littafi at-Taura. To ba ana nufin bayan an gama wa'yancan wasiyoyi guda 10 sannan Allah ya ba Annabi Musa ba. Wannan ana jeranta maka labarin bayan wancan abin da ya gabata, sannan kuma ai mun ba Annabi Musa alaihi salam alkitaba, ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وهذا wannan kitabun wani irin littafi ne mai girma, annakiratu litta'zim, mubarakun mai albarka, anzalnahu da muka saukar da shi, shine alqur'ani. Alqur'ani littafi ne mai albarka, babu littafin da ya albarka alqur'ani a duk saman doron ƙasa. Kuma duk wanda ya abuta alqur'ani zai zama mai albarka. Allah zai arzuta shi, Allah zai ba shi ƴaƴa da yawa, Allah zai ba shi kwarjini, Allah abubuwa da yawa. Inda ka samu alqur'ani to Allah zai baka Cewa man sahaba al-ashrafa sara musharraf wa musahibul anzali ghayra musharraf. Duk wanda ya abutaka da masu girma, to shi ma zai zama mai girma. Wanda ya abuta da wulaƙantaccen mutane, to ba zai zama abin girmamawa. Duk wanda ya abuta da Alƙur'ani zai zama mai girma, mai daraja. Albarka Alƙur'ani za ta shafe shi, ta shafi ƴaƴan shi, ta shafi jikokin shi. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun, littafi mai yawan albarka. Kuma ya isa albarka Alƙur'ani, duk girman da kake gani a duniya yanzu duk sun samu ne albarkar saukar da Alƙur'ani. Idan wani ya maka musu ka ce me yasa kafin saukar da Alƙur'ani ba a same su ba? Duk wannan ƙwarewar da kaga an yi akan technology da abubuwa na ƙere-ƙere da mene duka sun samu ne albarkar Alƙur'ani. Saboda kafin Alƙur'ani ba a same su ba. Kar ka ɗauki shi Alƙur'ani wai littafi ne kawai da yake koyar da ibada. A'a, littafi ne shumuli, ya riga ya game komai da komai. Da za cikin karatu mu muke magana kan wata aya, nake cewa to kaga wannan aya tana gwada aikin custom da kuma aikin migration a cikin Alƙur'ani. Ba haka ba ne a cikin suratul Bara'a? Kuma ta gabanta kaɗan za ka ga tana koyar da diplomasiya, wato hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Tana koyar da hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Wa in istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Kaga yana gwada yadda za a mu'amalanci mutum wanda ya zo daga wani wuri ko daga wata ƙabila ko daga wata ƙasa, ga yadda za a mu'amalance shi, ga yadda za a yi masa a maida shi cikin danginsa in an samu zama lafiya da sauransu. Saboda haka shi Ƙur'ani ya tattara komai da komai yana cikin Alƙur'ani. Littafi ne mai albarka, wa haza kitabun anzalnahu. Littafi ne da muka saukar da shi mubarakun mai albarka. To irin wannan albarka ta Alƙur'ani, kar ka yarda a ce a cinye ba da kai ba. Kar ka yarda ba ka samu albarka Alƙur'ani. Kuma kar ka ce ka girma, yadda girmanka da shekarunka.
أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. أو تقولوا, ko kuma dan kar ku ce, لو أنا أنزل علينا الكتاب, da a ce mu ne aka saukar wa littafi, لكنا أهدى منهم, da mun zama mun fi mai shari'a sama da shari'ar da Yahudu da Nasara suke a kai. Da mun fi su shari'a, لكنا أهدى منهم. To فقد جاءكم بينة من ربكم, shikenan ga hujja nan ta zo muku daga Allah Ubangiji, وهدى ورحمة. قد جاءكم بينة من ربكم, ga hujja nan ta zo muku daga Allah Ubangiji, ga Qur'ani nan da yarenku kuma ku aka saukar muku. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله, babu wani mafi zaluntar kansa da ya kai wanda ayoyin Allah suka zo masa ya karyata. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها, ya kawar da kanshi daga barin su. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب, da sannu za mu saka wa waɗanda suke kawar da kansu daga ayoyinmu da mummunar azaba, بما كانوا يصدفون, saboda kawar da kan nan da suke yi. Wato shi dai Qur'ani ya riga ya sauka ga yanan, kuma hujja ne akan dukkan wanda yake saman doron ƙasa, ba Larabawa kaɗai ba.
Manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama kowa da kowa. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Gaba ɗaya kowa da kowa ya shiga ciki. Yana cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ya Rasulullah, na aiko ka ga mutane gaba ɗaya ka zama masu gargaɗi, mai gargaɗi gare su, mai bishara gare su, mai gargaɗi gare su. Ba wani mutum da zai faɗa yanzu ya ce wai shi sako bai zo masa ba. A'a, ba Qur'ani na ana karantawa ko ina, kowa ya ji labari Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya bi ko ya kawar da kai. In ya bi falillahi alhamdu, in ko ya kawar da kai, sanajidil ladina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Akwai jaraba da take ga mutane sai ka gari kaza ku zo bari a yi muku titi ko a kai muku wuta ko a yi muku wani abun da ba a tashi ba sai ɗan siyasa. Me yasa? Ana so a samu goyon bayan ku, dan in kun ba da goyon baya wannan buƙatar sa za ta biya, zai zama misali gwamna. Su ko wayannan da suke bayan shi suna ganin kamar in buƙatar ta biya, wani ko ya samu kwangila, ko wani ya samu wata kujera, ko wani ya bashi kuɗi, ko wani ya masa wani abu da ya kasa yi, ko wani ya nema masa wata alfarma da bai iya yi. Kan haka ne suka yarda su yi watannin nan ba bacci ba hutu, su ta ɗiba abunsu da suka tara suna bayarwa don wannan buƙatar. Me zai sa ba za ku yi abin da ya fi wannan yawa ba don ku samu gidan aljanna? Ko suna yi? Ba su yi. Me zai hana ku yi abin da ya fi wannan yawa don ku taimaki addinin? Me zai hana ku yi abin da ya fi wannan yawa don ku kare kanku daga barin shiga wuta? Amma sai abu ya zama ba haka ba. To duk mai kawar da kai daga barin Alƙur'ani, Allah ce za mu saka masa da azaba mai muni. Sanajzil ladina yasdifuna ayatina su'al azabi, mummunan azaba, bima kanu yasdifun, saboda kawar da kan nan da yake.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت، لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت، لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. هل ينظرون, ba komai suke saurare ba, illa an tatiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu su ce ga su Allah ya aiko su a wurin su, ko kuma illa an yatiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu karɓar ransu. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Me hana saukan mana mala'iku inda gaske ne? Mala'iku su zo wurin mu su ce Muhammadu abin da kake karantawa gaskiya ne, ko mu ga Allah kiri-kiri ya gaya mana in ana so mu yarda. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. To shi da Allah ya ce hal yanzuruna, ba komai suke saurare ba, illa an yatiyahum mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu su ce annabi Allah ya aiko shi, ko kuma ba abin da suke saurare sai mala'iku su zo don karɓar ransu. Aw yatiya rabbuka, illa yatiyahum mala'ikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbika, ko a Allah ya zo da kanshi. Wasu malamai suka ce aw yatiya amru rabbika, ko lamarin ubangijin ka ya zo. Idan muka fassara da wancan aya, wa qala alladhina la yarjuna laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, Nan aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangiji ya zo mu gan shi, ko kuma aw ya'tiya amru rabbika, ko sai lamarin Ubangijinka ya zo na tashin kiyama, ko alamu na tashin kiyama. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashen ayoyi na Ubangijinka suka zo na alamu na tashin kiyama. To shikenan, dama manzo Allah ya faɗi cewa sallallahu alaihi wasallam akwai wata ƙofa tana nan inda rana take faɗuwa mai girma. Buɗe take, duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubarsa. Har sai rana ta fito daga yamma. Akwai wata ƙofa buɗe wanda Allah ke karɓar tubar bayi, ƙofa mai faɗi. Duk wani abin da kake in kafirci ne ka tuba, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sai Allah ya yafe maka. In sabon Allah ne kake in ka tuba sai Allah ya karɓe ka ya yafe maka. Amma da zaran aka rufe wannan ƙofa, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Yin imani a yanzu bayan an rufe ƙofa to baya rai ta yi imani, imanin ta baya amfana ta in dai ba ta riga ta yi imani ba. La yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai baya amfana ta. Lam takun amanat, ran da bata zama ta riga ta yi imani kafin yanzu ba. Aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma ta yi ciwon wurin abubuwan alkhairi a cikin imanin nata. Wato idan wannan lokaci ya zo an kulle ƙofar tuba, kowa yana nan akan halin da yake ciki, haka zai mutu. Haka kuma yanzu da lokacin bai riga ya zo ba, kana da dama ka tuba, matuƙar baka kai gargara. Allah yana karɓar tubar bawa ma lam yugargir, matuƙar harshensa bai riga ya kare ba, ana magana ya riga zai mutu. To da ya kai wannan yanayin saura 'yan sakan sakan ransa ta zare, to shi kenan ba a karɓar tubarsa. Ya riga ya kai ga gargara, harshen shi ya kare, hankalinsa ya rabu da shi, saura mutuwa kawai, to ba magana karɓar tuba. Amma rahama ta Allah, in saura minti 10 za ka rasu, in dai da hankalinka ka karɓi kalimar shahada, shi kenan sai Allah ya karɓi tubarka. In kafirci ne ka shigo musulunci, sai Allah ya karɓe ka. Idan kuma sabon Allah ne kake yi ka tuba, sai Allah ya karɓi tubarka. Wata rana, hadisi yana cikin Sahih Bukhari, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ganin wani yaro Bayahude bai da lafiya. Dab rayuwarsa ta fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin sa ya zauna kusa da shi. Kaji kyakkyawar mu'amala ta annabi. Yaro Bayahude bai lafiya, manzo Allah ya je ganin sa. Manzo Allah ya gaida shi. Ya ce, "Wani, ka shiga musulunci." Haba ya Rasulullah. Ai da wankin hula ya kai ni dare. In na shiga, me zan iya yi cikin addinin ka? Manzo Allah ya ce, "Ka dai shiga, shiga musulunci, ka shiga addini. Wallahi zan laƙana maka kalma za ta yi maka amfani." Sai yaron ya kalli mahaifinsa. Wato yana so ya ji maganar annabi kuma yana tsoron mahaifinsa. Sai baba sai ce, "Abi Abul Qasim. Ka bi baban Qasim, ka bi." Manzo Allah ya laƙana masa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yan mintuna wannan mutumin ya mutu. Manzo Allah ya fito yana jin daɗi, yana murna, ce aka ya Rasulullah, ya ce mata. Sai ya Rasulullah, to in Yahudawa sun mutu hada mana. Manzo Allah ya ce a'a, alhamdulillahi allazi a'taqa bi raqabatin minan nar. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya yanta rai daga barin shiga wuta. Albarkar na je gaida shi, na laƙana mashi kalmar shahada, ya mutu akan addinin musulunci, dan aljanna. To in dai lokaci bai kure ba, in ka tuba, harshen ka ba kai malam yu gargir, baka kai ga gargara ba, Allah zai karɓi tubarka. Matuƙar kuma ba a kai lokacin da rana ta hudo daga yamma ba, za a karɓi tuba ka. Ƙofar tana nan buɗe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙofa bai faɗi. Ba kuma in sabon Allah ne kake yi, ka tuba ka bari, shikenan. Kuma wani abu na rahama ta Allah, kana sabon Allah, misali a ce mutum mazinaci ne, yana zina, yana zina. To sai ran nan yayi laifi ko yayi rashin lafiya, sai aka yanke zakarinsa. Likita ce ba yadda za a yi sai an yanke zakarin shi, aka yanke zakarin shi, ba yadda za a yi zina. Aka sa mai magani ya warke, ya dawo yana yawan sa. Sai ce Allah na tuba na daina zina, Allah na tuba, sai Allah ce na karɓi tubarka, ka bari. Kaga bai ma iya yin zina, amma kuma Allah ya karɓi tubar shi tunda yana abun yin zina. Sai Allah na tuba, Allah na tuba, zina da ba koma ba ka koma, to na karɓa. Saboda rahama ta Ubangiji. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala laisa kamithlihi shay, ba wani abu irinsa. Dan adam ne yake jin kyashin wani abu, yake jin haushi, yake ganin kai anya ko za ka sha banza haka.
Ubangiji ba haka ba ne. Duk kowa bawa ne, kuma Allah yana rahama ga bayinsa. Rahamarsa tana da yawa ga bayinsa. So in dai ba a kai wannan matakin ba, lam takun amanat min qablu la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran. Qul intaziru, ce ku saurara, inna muntaziru, mu muna nan muna saurara. Ba dai kuna nan kuna jira sai alamun tashin kiyama sun zo ba, ko sai Allah ya zo muku, ko lamarin Ubangiji ya zo muku, shine wanda yake mafi yawan malaman tafsir suka ce alamu na tashin kiyama. Wato akwai alamomi da yawa na tashin kiyama. Daga ciki kunya za ta zama ƴar kaɗan, mata za su zama ba su jin kunya, kusan ka ce kamar irin yanayin da ake ciki. Sannan mu'amala ta tsakanin namiji da mace za ta zama ga fili, kamar abubuwan da suke faruwa yanzu. Sannan za a ɗauki mutumin da bai cancanci abu ba a ɗora shi akan abu. Manzo Allah ya ce idza usida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan kuma ga ana danganta abu ga wanda bai san shi ba, a ɗora mutum kujerar da baya iyawa, to ku saurari tashin kiyama, lokacin tashin kiyama. Wayannan alamomi da yawa za a ɗauke ilimi, ya zama sai kaga mutum ya shahara, wane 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 bai san komai ba, kuma ta hanyar ilimi ya shahara, bai san komai na ilimi ba. Za a ɗauke ilimi, maza za su zama kaɗan, mata za su yawa. Duk alamomi ne na tashin kiyama, amma ƙanana. Mata za su yi yawa, har kaga mutum ɗaya yana ɗaukar nauyin mata da yawa, shi yake ɗauke da su nauyin su. Za a zo san duniya, kowa babu abin da ya tunkara sai duniya. Kowa ba abin da za ka yi ka burge mutum sai san duniya. Kana gaya ma mutum gaskiya baya so ya karɓa, yana ganin kamar anya ko gaskiya ce. Gaskiya tatacciya kana gaya mutum, amma yana shakka cikin faɗin gaskiya saboda ni cin haram. In dai kana cin haram, komai sai ka ɗauki ba gaskiya ba ne. Komai sai ka yi kokonto a kai. Anya ko anya anya haramun ce ka kwashe da ita. Wa kul ma tasha fa mislu musahi ta'malu. To wannan duk alamomi ne da tashin kiyama ƙanana. Kai mutum alkhairi ya ga abin da kai masa yayi kaɗan, ka ƙaro ya fi. Duk ire-iren wayannan abubuwa alamomi ne na tashin kiyama amma ƙanana. Kowa ijabu kulli zi ra'ayin bi ra'ayi, kowa yana ganin yadda yake da fahimta, babu wani wanda yake da fahimta irinsa. Duk alamomi ne na tashin kiyama. To amma manya-manyan alamomin tashin kiyama su ne mudda iya nuɗuku guda bakwai. Mudda iya nuɗuku, wato mu mahadi, bayyanar mahadi babban alama ce na tashin kiyama. Kuma an ce da ɗaya ya faru ciki kamar an kaɗe tasbaha ne, yadda 'ya'yan tasbaha za su ta zubowa, to haka ne, da ɗaya ya faru sai ɗayan ya zo, sai ɗayan ya zo, sai ɗayan ya zo, haka za a yi su. Bayyanar mahadi, ja Dajjal, bayyanar Dajjal, masihu Dajjal, Yajuju wa Majuju wa qataraba wa'd al-haq, da sun bayyana hatta idza futihat Yajuju wa Majuju hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba wa'd al-haq, wa qataraba wa'd al-haq. Alƙawari na gaskiya ya zo. In dai kaga Yajuju da Majuju sun bayyana, suna nan a bayan duniya, kuma suna nan suna ta muhawarar su shigo. Hatta idza futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Wannan ginar da Zulkarnain yayi, wa yas'alunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sababa fattaba, har zuwa inda ake magana Yajuju da Majuju da ginar da yayi ta bakin ƙarfe da dalma. Yajuju da Majuju kenan mudda iya in Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa yana nan zai dawo kuma tabbas Annabi Isa zai dawo. Za mu ga cikin kace-kacen da ake ta yi, cece-kucen da ake ta yi a cikin waya yanzu, fatawar da wani malami a ƙasar nan, Malam Mahmudu Gumi, har ya rasu yana ba da fatawar cewa Annabi Isa ba zai dawo. Wannan fatawar ba daidai ba ce. Annabi Isa zai dawo tabbas tabbas. Wato tun daɗewa na tattara hujjoji kan raddi gare shi ma kan in yi littafi kan dawowar Annabi Isa alaihi salam.
To daga cikin littafan da na nemo na samu na haɗa wanda su ne zan tace abin da nake son in tace. Sai ga duk abin da zan faɗa malamai sun riga sun faɗa, sai dai yan warkoki suna nan aji. In Allah ya sa za a rubuta, za a rubuta. Amma duk wani hadisi da nake tunani zan iya kawowa, sai ga shi duk malamai sun yi bayani, kawai ya kici ne. Ko ban tunanin wa'annan littafan ba su kai gare shi. Har ya bar duniya yana ba da fatawa cewa Annabi Isa ba zai zo. Wanda yake akwai hadisai da wasu malamai suke cewa har sun kai haddu tawatir kan cewa Annabi Isa ne zai zo. Na naqatu salih ta buluqu shamsi min maghribiha ka ahadun azimun, za a yi wani fari mai yawa. To wasu abubuwan za su bayyana ba yadda ake tunanin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi hajjin ɗakin Ka'aba, wannan ɗaki zai ga hajji, zai ga mutane da yawa ba da zuhuri Yajuju wa Majuju, bayan bayyanar Yajuju da Majuju. Kaga ai babu lokacin da harami yake cika irin yanzu. Allahu a'lam ya Yajuju da Majuju za su zo, Allah shi ne ya sani. Amma dai wayannan abubuwa guda bakwai ɗin nan su ne manya-manya na alamomin tashin kiyama. Ko malamai suka ce da ɗaya ya faru sai ɗayan ya faru sai ɗayan ya faru har su kai ƙarshe. To in an kai wannan lokaci, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayran. Qul intaziru, Allah ce ku je ku saurara, inna mutum kuma muna nan muna saurarawa tare da ku.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. إن الذين فرقوا دينهم, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, wannan ya ja tawaga, wannan ya ja tawaga, wasu dan son kuɗi, wasu dan son girma, wasu dan son su suna. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Ya Rasulullahi, ba ka ba su, ba ruwanka da su, ba ka ba su. Lasta minhum fi shay inna ma amruhum ila Allah, lamarin su yana a wurin Allah. Thumma yunabbihum, sannan Allah zai ba su labari bima kanu yaf'alun, da abin da suka kasance suna aikata. Wannan rarraba addini akwai firaqud dala, hawarijawa da shauransu duka. Akwai wani malami ya tattara duk wayannan firaqud dala, ya yi littafi, ya samu littafi suna Al-Milal wa Nihal, yana nan ana siyarwa kasuwa. Ko wayannan ya ambace su, ya faɗi asalin su, ya faɗi irin aƙidunsu da a dalilin da yasa suka ware a cikin hawari ba ne, to kai ba musulmi ba ne. Akwai wasu mutane da suna hanya tafiya, sai suka biyo ta wani gari da hawarijawa suke da yawa. Sai musulmi ne fa, sai babban su ya ce ku bari in mun shiga garin nan, in suka tambaye mu, ku bari ni zan ba da amsa, kawai wanda ya ba da. Suka zo sai aka tambaye su, ku mutanen ina ne? Suka ce mu mutanen garin kaza ne. Ku musulmai ne ko ku ba musulmai? Suka ce a su ba musulmai ba ne. Kin san dalili? In sun ce su musulmai ne, kashe su za su yi, don ba kan aƙida su suke ba. Eh, suka ce haka. To yanzu ina za ku? Suka ce wuri kaza za mu. Kuma mun zo ku ba mu mafaka. Suka ce su ba musulmai ba ne, amma sun zo su ba su mafaka. Ya san dole ne su ba su mafaka, saboda ka'idar musulunci idan wanda ba musulmi ba ya zo ya nemi ka ba shi mafaka, za ka ba shi mafaka. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Za ka ba shi mafaka. Suka ba su mafaka, suka gama kwanakin da za su. Suka ce to gari kaza za mu. Suka ce Allah ya kiyaye hanya. Suka ce a'a, ba ka ji Qur'ani ba, ai sai ko raka mu. Tunda Qur'ani ce summa ablighu ma'amana. Suka kama sai suka raka suka kai su gari, suka yi sallama, suka tafi. Suka ce ku tafi wa banza, mu musulmi ne. In mun ce ba musulmi muke ba, kashe mu za ku.
Khawarij da sauran waɗannan firakun bala ɗin su ne ake magana. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, hadisi ne Imam Al-Hakim Naisaburi ya rawaita da kuma Imam Daraqutni. Manzo Allah ya ce Yahudi sun kasu kashi 71, Kirista sun kasu kashi 72, kuma musulmi za ku kasu kashi 73, kuma duk kashi 72 ba akan daidai suke ba sai kashi ɗaya kawai. Sahabbai suka ce, su wane ne kan daidai ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce, ma ana alaihi yau wa ashabi, wanda suke akan abin da nake akan shi a yau ni da sahabbai. A wani hadisin ma manzo Allah ya ce za ku bi Yahudawa hazwa na'alin bi na'al, za ku bi su daidai wa daidai da kuka san takalmi da takalmi, dan takalmin dama da hagu an juyawa kawai za ka yi iri ɗaya ne, to haka za ku bi su. Har manzo Allah ce da za a samu wani a cikin su yayi zina da uwarsa, to kuma a cikin ku sai an samu haka. La tattabi'unna subula man qablakum, lallai za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Wasu fanɗararru a cikin musulmi to suka rarraba addinin su. Kaga wannan shine wani yana cewa wai wannan rarrabuwar da aka ce ai su ne ɗariƙu. To Allah gafarta malam, baka sani ba, ai ɗariƙu ba 73 ba ne. Ko kuma wa za ka yi ma gyara? In dai ɗariƙu kake magana, ɗariƙu 313 ne. In kana so duk sai mu gaya maka kowace ɗariƙa da kowace ga shehinta har 313, kuma suna nan rubuce. Kana kuma ana magana 70 da wani abu. To sannan kuma manzo Allah ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, abin da nake akai a yau ɗin nan ni da sahabbaina waɗanda suke akan wannan abu, to su ne kan daidai. Yanzu saboda Allah, annabi da sahabbai suna akan rarraba masallatai? Annabi da sahabbai suna akan raba kan musulmi? Suwa suka raba kan musulmi? Da ƙasar nan duk inda ka je ka iske masallaci, alwala kawai za ka shiga masallacin, ka yadda musulmi ne a cikin masallacin, ka yadda limamin musulmi ne. To amma sai aka zo aka lallaba wani abu aka ce sunna, sunna, za a ribaci duk musulmi an ce sunna, amma fi sabilillah ba kira ne akan sunna ta daidai ba. Shi ne shi wace yake cewa wai duk wanda kaga ya shiga izala to ta baya ya biyo, duk wanda ya biyo ta gaba ba zai shiga ba. Saboda yadda take, limami ne ya sa alkibba ya sa rawani, amma ba ya da wando ba ya da riga. Kaga in ka biyo ta baya kana hango rawani da alkibba sai ka aza lafiya lau ake ko. To amma wanda ya biyo ta gaba fa, akwai bayanin da zaka yi mai yadda? To mu ta gaba muka biyo, ko bayanin da zaka yi mana mai yadda. Saboda haka muna neman zama lafiya. Cece kucen nan da ake ya isa a koya ma mutane addini. Wannan zage-zagen an yi duk abin da za a yi, an yi, an gama. Madan inkaru wa madan jawab. Saboda haka in kuna so ku koya wa mutane addini kawai shi ne. Innal ladina farraqu dinahum, lalle wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Lasta minhum fi shay. Ya Rasulullah, babu ruwanka da su. Innama amruhum ila Allah. Lamarin su yana wurin Allah. Thumma yunabbihum, sannan Allah zai ba su labari bima kanu yaf'alun, duk abin da suka aikata.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Man jaa bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan abu shine la ilaha illallah. Shine a can baya da manzo Allah ya ce abin da nake a kai da ni da sahabbaina. Babban sahabin manzo Allah shine sayyidina Abubakar, sannan sayyidina Umar, sannan sayyidina Uthman, sannan sayyidina Ali. Malamai suka ce in kace sannan sayyidina Ali, sannan sayyidina Usman yayi daidai. In kace sannan sayyidina Uthman, sannan sayyidina Ali yayi daidai. Amma ba dama ka gabatar da wani akan sayyidina Abubakar ko ka gabatar da wani bayan sayyidina Abubakar akan sayyidina Umar. To sahabban nan guda huɗu da suke makusatan annabi, surukansa, tare aka fara da su har annabi ya wafati a gabansu. Don Allah cikinsu Duk wanda ka haɗu da shi kace mai rana ka san astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai ce maka bai sani ba. Zai ga maka annabi ya koyar. In kace mai ka san ai ma annabi salati, zai ce bai sani ba. In kace mai ka san la ilaha illallah, shi ai kalmar da muka karɓa kenan muka zama musulmi. To me ba kuma ba ciki? Me bid'a a ciki? Istighfari ne bid'a ko salatin annabi ko la ilaha illallah? Wataƙila duk abin da zaka kawo ba wani abu ne wanda yake da tushe a cikin dariƙa. Wani abu ne yake da tushe a cikin dariƙa. Ko a nan inda nake zaune na sha faɗa, duk abin da yake cikin dariƙar Tijjaniya, tare da sharaɗi in dai 'yan ɗariƙa sun yarda kayansu ne, sun rubuta a littafansu ko jagorori sun yarda, ba wanda mutane za su kira ba kawai su yi ko wani waƙa ko wani abu wanda wani zai yi ko wani ya ce wai ko wani abubuwan da kaga wasu suna yi suna danganta kansu da ɗariƙa, ba ruwanmu da su. Abin da yake da na tabbas a cikin ɗariƙa an rubuta daga Shehu Tijjani ko daga Shehu Ibrahim ko kuma a cikin littafan ɗariƙa an rubuta tabbas kuma ba ƙage aka yi ba. Wallahi ni ɗin nan in zo zan baka dalilin shi a Qur'ani ko a hadisin manzo Allah. Kuma tabbas ne, tabbas ne. Saboda haka duk abin da zaka ga wani yayi kaka danganta mun shi. Yadda kake ganin baya da kyau, kuma muna ganin ba kyau, kuma in ta kama za mu yaƙe shi kan abu. Amma abin da yake da tabbas ne, duk wanda ya shiga ɗariƙa ya san ba ba shi wani abu, ba istighfari ba, ba salatin annabi ba, la ilaha illallah. Shi aka ce kai da safe kai da yamma. Shikenan, shikenan. Kun sha magana a da, wato ko da suka shiga da awar ba su shirya ba. Yanzu kamar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda kayi kaɗan ka samu wani mutum mai ilimi zalla ce da komi a da ilimi zalla irin shi Ibrahim, wallahi aka saka ka kawo shi an baka aiki, ina za ka samu shi? A irin shi Ibrahim ya ba da fatawa, a samu wani ƙazami, wani yaro ƙazami da bai gama fahimtar addini ba, bai gama fahimtar harshen Larabci ba, bai san addini ba, bai san maqasid shari'a ba, bai san komai a cikin addini ba, yanzu ya ce zai ci karo da magana. Akwai adalci cikin wannan abu? Yanzu shekara nawa aka yi a ɓangaren su suna ba da fatawar shan rubutu shirka ne, daura laya shirka ne, riƙa tasbaha shirka ne, duk su faɗa ba. Yanzu daga baya bayan duk su sun walwale ba. Shin wa yasa kuka faɗi wancan kafin ku shirya? Wa yasa ku ba da wancan fatawar da kuka ba da kuka ce shirka ne har wasu suka mutu a kai, ina za ku je da alhakin su? Har yanzu sun dawo, wannan ya ce shi ya gano tasbaha ba komai, wannan ya ce ya gano laya ba komai, wannan ya ce ya gano rubutu ba, duk ba ku gansu ba, ba su faɗa ba. To me yasa can da kuka ba da fatawar ba kyau, kuma har kuka ce haramun, har ta wuce haramun kuka ce shirka, kuma duk ba ku shirya ba, sai yanzu kuka shirya? To duk sauran abubuwan da kuke ga suna cewa ba daidai ba ne, ku jira su kaɗan, dama waya ta koya musu karatu. In ta ƙara koyar da su, kuna jin su ma duk sun warware, sai an dawo an gani. Saboda haka innal ladina farraqu dinahum, wanda suka rarraba ne, duk mutumin da yayi ƙoƙari ya zama sanadiyar rarrabuwar kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya tunkuro ma kansa na bala'i bai da iyaka yawa. Wannan al'umma kullum kira ake a jawo a haɗa kansu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Allah ya ce, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku raba ba. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man jaa bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan abu shine me malamai suka ce la ilaha illallah, wanda ya zo da kalimar shahada. Da duk malaman tafsiri bil hasanati da sai su ce man jaa bi la ilaha illallah, ko kuma man jaa bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan abu ko wani iri ne na hasana, falahu ashru amsalha, yana da linkin ta har so 10. Wa man jaa bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna ko, fala yujza illa mislaha, ba za a saka masa ba sai kwatankwacin abin da ya zo da shi kawai. Wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba, ba za a zalunci wanda ya kyakkyawa ba a rage masa, ba za a zalunci wanda ya mummuna ba a ƙara masa. Wa hum la yuzlamun, mutane ba za a zalunce su ba. Shi wannan kyakkyawan da kaji Allah ya ce in ka zo da shi zai baka linki 10, wannan mataki na farko kenan, ƙaramin albashi kenan. Amma in ana maganar babban albashi, sai Allah ya runka maka so 70 ko so 700, so 7,000, So ba iyaka, ya danganci matsayinka. Yadda ka san kwatancin da na yi ta yi, za a yi ma gwamnati aiki a cikin wata kwana 30. Famanan sakatare da masinja. In wata ya kai ƙarshe, ta ba masinja 18,000, ta ba ma famanan sakatare 450,000. Kuma duk a wata suka yi aiki, na masinjan ma ya fi wahala, ya fi wulaƙanci. Dan aikin shi ake. Ko wannan ya shigo ce, yau ba zan yi magana da kowa ba, zan huta, ya kunna AC ya zauna. Ya kwantar da kujera. In ya fito a buɗe mota ya shiga, a tuka shi, a biya shi, a biya direban shi, a biya wanda zai sha cikin mota, a biya wutar da yake sha a cikin ɗaki, a biya komai, a biya masa. Wani ma a bashi gida, kuma a bashi albashin da ya fi wancan yawa, saboda ni matsayinsa. Akwai wani abu da yake yawa kafin nan. To kai ma in kana da matsayi a wurin Allah, zai baka fiye da iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai baka da yawa. In kuma matsayi ƙarami gare ka, to zai baka ɗaya lada 10. Kuma wani abu na Allah, idan kai kudirin za ka yi kyakkyawan abu, ko baka samu yi ba, Allah zai rubuta maka lada. Idan kai kudirin za ka yi mummunan abu, ka ji tsoron Allah ka ƙi, sai Allah ya rubuta maka lada. Idan kai ƙarfin zuciya ka aikata mummuna, to sai a rubuta maka zunubi guda ɗaya tak. Saboda ka kar ka yadda ɗaya ɗayan nan su rinjayi goma goma can da ake rubuta maka kyawawa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Malamai suka ce ya danganci wanda ya aiki, da wurin da aka yi aikin, da lokacin da aka yi aikin. Kaga ibadar da za ka yi cikin dare ta nafila ta fi wadda za ka yi da rana. Wadda za ka yi a Makka ta fi wadda za ka yi a Najeriya. Wadda za ka yi a cikin watan Ramadan ta fi wadda za ka yi wajen watan Ramadan. Wadda za ka yi kwana 10 na farkon Zulhajji ta fi wadda za ka yi a wani su in ba cikin watan Ramadan ba. Kaga ya danganci irin kai wane ne kai mai ibada, yaya matsayin kai yake a wurin Allah, wani irin biya Allah yake wa ire-iren ku. Sannan a ina ne kai aikin? In a Makka ne kai sallan magriban nan da za mu yi nan gaba, to sai ka yi irin ta so 100,000 a Najeriya sannan za ta kai ta Makka guda ɗaya. To kaga a ina ne kai aikin? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To kuma ka gane bil hasanati Allah ya ce, ba bis sayyi'ati ba. Da akwai wani mutum Abu Hanifa ya gashi yana sata, yana sata tufaha. Sai ce kamar sata mana, ya ce a'a, ai shi ya gane babu sana'a da ta fi sata. Sai kuma ce ya ce yanzu kaga zan saci abun ɗin nan guda ɗaya, sai in je in yi kyauta da shi, yi sadaka da shi saboda Allah, sai in samu lada 10. In ya so mai shi sai in biya shi ɗaya, ni ina da tara. Sai Abu Hanifa da ya ga haka sai ce bawa Allah mai hankalinka nan. Yanzu misali kai ne ka je farauta, sai ka ga tsuntsu 10 saman ice, sai ka harbe, sai ka yi harbi a cikinsu, sai ka samu guda ɗaya sai ya faɗo ya mutu, sauran tara suka watse. Ya ce to sauran taran suna tsayawa? Ya ce a'a, ya za su yi ci duk watsewa za su. Ya ce kaga wanda da ka je wani mushe ne ba za ka ci ba. Su ko taran can ka riga ka sani tunda sun gaji wani rikici ya samu ɗayansu sun riga sun watse. Ya ce to kaga ka sata tufaha a rubuta maka zunubi. Wato sarakta tufahata fa kutibat alayka sayyi'atu thumma tasaddaqta biha wa lam tuqbal minka. Sannan ka je kai sarka ko ba a karɓa maka ba. Sannan hankali shi ya dawo wurin shi, saboda shi ɗan da ya ƙawata mai wancan. Shine wai malamai suke cewa ash-shaytanu alimun kabirun adalla alaman kathiran. Shaytan malami ne babba amma ya batar da mutane da yawa. To Imam Abu Hanifa ya kwatanta musu to bil hasanati Allah ya ce ba bis sayyi'ati ba. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan abu, falahu ashru amsalha, yana da linkin abu har 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna ko fala yujza illa mislaha, ba a saka masa sai kwatankwacin abin da yake. Thumma la yuzlamun, sannan ba za a zalunce su ba. Wanda ya kyakkyawa ba za a zalunce shi a rubuta masa 10 ba, wanda ya yi mummuna ko ba za a ƙara masa ba. Ana akwai hikaya da ake bayarwa, aka ce wata rana matar Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, sai tana Fatima, sai ta yi masassara, da ta yi masassara sai ta warke, sai ta ji tana son apple. Ta ce mai gida ka so mai apple. Sai so mata apple, sai ya kawo mata. Zai bata apple ɗin ta fara ci, Sai almajiri ya ce, bayan Allah sadaka Allah ba ku samu. Sai ta ce, mai gida, ka raba kuɗin nan duka ba almajiri rabi. Ya raba kuɗi ya ba almajiri rabi. Ta ce, na wani ma ka raba kai ka ci rabi ka bani rabi. Ya ce to bayan sun gama cinye wannan abu ɗin, sai ga wani ya sallama. Sai na Aliyu ya fito ya ce, annabi ya aiko ni, ga abu da aka kawo masa, ya ce a kawo maka. Sai na Aliyu ya karɓi abu, sai ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, tara. Ya ce tara ne, ya ce tara ne, ya ce to ba wuri na ka da goma. Ya ce wallahi ba tara ba ne, goma ne, ka raba da na ɓoye cikin zani na. Sai ya fito ya bashi. Sai ce, amma da Allah ina tambayan ka, dan Allah ya aka yi kasan apple ɗin nan 10 ne ba tara ba? Ba ne gaban ka aka ba da shi. Sai ce ai a cikin Alƙur'ani na sani, saboda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Allah ya ce ba tis'u amsalha ba. Saboda haka na gane 10 ne a cikin Alƙur'ani. Wato Sayyidina Ali bin Abi Talib malami ne sosai, yana faɗa yana cewa law shi'tu la awqaftu 70 ba'iran fi tafsirin Fatiha. Da na ga dama zan iya littafai da raƙumi 70 za su iya ɗaukar nauyin su ta fassara Fatiha kaɗai. Alhamdulillah, Allah muna muwafaqa. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya yi mana kunci da baƙin ciki da damuwa. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kanmu, ya ji kan malamanmu da shehunanmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu cika da imani. Allah ka duba da akwai tambaya, lokaci ya ƙare, bismillah.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ke cewa shi ne yake riƙe da hannun matarsa, sai matar ta ce sake ni, sai ce na sake ki. Shin ta saku ko ko?
Ina fa ta saku? Ya dai sake hannunta. Ai haka ne magana, shi saki akwai niyyar ka me kai, akwai alba'is me yasa za a yi saki, akwai kuma niyya. Menene niyya ka? Niyyar shi ya sake. Ai duk mutanen ƙauye haka suke yi. Wai mutum ya shiga rihewa zai iya nan ma sai ya miƙa ma matarsa, sai ce kin riƙa? Da ce eh na riƙa. Sai ce na saki dan wai dan kai ce ya saki, wai a ce ita ta saku. Ina fa ta saku? Ai ba ta saku ba. Ko cewa kawai ya saki shi kenan, na saki, ya ka san dan me yake nufi. Wannan matarsa tana nan lafiya kalau, sai in fa yayi nufin ya sake ta, in yayi ya sake ta wannan ta saku. Amma da ce sake ne sake hannunta, to ya sake hannunta ne kawai. Mata ba su ji an ce a saki. Shikenan, Fatiha, salatul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
KGTV, KGTV, KGTV.